Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye So, wallafar Yaya Azima. Wannan tashin hankalin da suke ciki ne ya sa su Duhara bata tare a gidan mijinta ba. Shi kuma Abu Zarri jin wannan bakin cikin abin da suka yi musu ya sa ya ƙwace komai nasa da ke wajensu har gidan da ya ba su, sannan ya saida wanda suke ciki, ya tattara iyalansa suka koma Najeriya. Dama 'yan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya su uku ne, macen tana gidan mijinta, sai Alamin da ya bar ƙasar, sai dai a waya kaɗai suke gaisawa. Abubakar kuma ya gudu ya bar su dan bai ma san inda yake ba. Sai dai ɗansa Mas'ud da ya bari a hannun Hauwa ya karɓo shi shi ma sai da hukuma ta raba shi da ita. ‘Ya'yan Abu Sufyan kuma da matarsa suna ƙasan Hauwa ta siye su da yaudara tunda dai jinin ɗanta ne dole suka zauna da ita. Bayan dawowarsu Najeriya, maman su Dannar ta rasu, sai lokacin ita ma Hannatu ta yi aure. Su da Harama sun tare a gidansu da Mahazi ta siya musu, babban gida ne sosai. Sai kuma ta bata mai aikinta da ta taho da ita daga ƙasarsu, wato Hajja Mama. Ita ce ta hannun damarta, duk wata shawara da ita Mahazi take yi, saboda ita tafi sani tun tana yarinya take tare da ita, akwai aminci mai ƙarfi a tsakaninsu. Kamar yadda Mahazi ta yi alƙawari haka ta tattara komanta ta ba wa ‘yarta ita, kuma ta raba biyu ta ba wa mijinta. Musbahu jari ya ja da su duk da yana aiki a wani asibiti. Gidan sai ya rage daga Abu Zarri sai matansa uku, sai Dannar da Sara da suke hannun matarsa ta biyu. Sai Mas'ud da ya samu aiki yana ɗan fita shi ma baya zaman gida sosai. Rayuwa tana tafiyar musu yau da daɗi gobe babu daɗi. Tunda suka dawo kuma babu wanda ya kawo musu ziyara, su ma kuma babu wanda suka nema. Rayuwarsu suke yi su su kaɗai har suka yi shekaru 4 suna cikin ta biyar babu wanda ya nemi wani. A cikin shekarun su masu Dannar duk suka yi aure. Dannar ta auri Mas'ud, inda ya ɗauke ta suka bar ƙasar, inda ya samu aiki a ƙasar Lebanon. Wata rana babu kowa a cikin gidan, Mahazi ta tafi ƙasar ta sakamakon rashin lafiyar mahaifiyarta, sai suka tafi da Hajja Mama. Sa'adatu kuma ta je biki danginsu. Gidan ya rage daga masu aikin gidan sai Bilkisu. Daga wajen aiki aka dawo da Abu Zarri yana ta aman jini ba shi da lafiya. Ni kaɗai ce a gidan, suna shigo min da shi falo hankalina ya tashi. Na ce musu mu je a kai shi asibiti, amma sai ya min alama da hannu akan kara kai shi. Yana ta so ya min magana, yana nuna min bango, da ƙyar ya ce min su Al'amin ne. Yana faɗin haka kuma bakinsa ya datse, yana ta ƙoƙarin ya kuma yin magana amma ban kuma jin komai daga gare shi ba. Ya suma a gurin, da sauri na sa ma'aikatan gidan suka ɗauke shi, aka saka shi a mota. Muna fita na ido cikin ido da Al'amin yana motarsa saboda ba kwanciyar hankali. Dole ban tsaya bi ta kansa ba muka wuce asibiti. Tun kan mu ƙara sama rai yayi halinsa ya rasu a cikin motar. Haka dole muka dawo gida, nan aka yi gagarumar mutuwar ta jijjiga mu domin kafaɗin Najeriya babu wanda bai shaida mutuwarsa ba. Ya samu mutane da yawa sosai. Tunda aka yi mutuwar nake kiran layin Duhara amma baya shiga kwata-kwata. Mijinta kuma baya ƙasar, layinsa shi ma baya shiga. Duk wanda ya ji mutuwarsa sai da ya zo, amma Alamin bai leƙo ba. Hankalinmu ne ya fara tashi ga rashin samun layin Duhara. Da yake muna da nisa da inda muke da ita, sai aka saka wasu su je su gano mana ko lafiya. A nan aka kuma zuwar mana da mummunan labari, Duhara ta haihu kuma duk sun rasu ita da yarinyar. Jin ta yi shiru ya sa ta ɗan numfasa, tana jin wani dogon numfashi yayin da idon ta ke cikin na matar ta gama bata labarin. Ita ma ita take kallo tana ɗan share ƙwallon ta zubo mata sakamakon tunawa da wasu abubuwa. A hankali Dannar ta ce, yanzu kina nufin ki ce min Uncle Al'amin ne yayi wa Abba wani abun ya rasu ko kuwa? Ban fahimci zancen ki ba Hajiya ta. Naga kuma a lokacin babu ruwansa da kowa, amma ta yaya zai zama da saka hannunsa a cikin kashe Abba? Ni Hajiya har yanzu ina jin haushin rashin sanar da ni mutuwar Sardauna tun lokacin da ya rasu. Ban san dalilin da yasa kuka ƙi neman mu ba. A ce uba guda ya rasu amma ba za a gaya wa 'ya'yansa ba, har yau abin na mun ciwo. Da tun ba a je ko ina ba za mu yi ƙoƙarin gano ko ma menene, amma sai da lokaci ya ƙure aka sanar, zuwa lokacin kuma kowa ya watse ya bar mu. Sai ka ce marar gata, bai kamata mu saka wa Sardauna halaccin da ya yi wa kowa ba. Kamata ya yi yanda ya tsaya tsayin daka akan kowa, haka ya kamata kowa ma ya fito ya nuna tasa bajintar, amma wai a ce wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya da sa hannunsa za a kashe shi.
Al'amin, ta yaya hakan za ta faru? Har yanzu na kasa yarda wallahi, mutumin da babu ruwansa da rayuwar kowa a sanin da na yi masa. Tashi tsaye Bilkisu ta yi tare da cewa tabbas babu ruwansa a yanda yake nunawa a fuska. Amma da akwai wani abin da ya bar wa ransa, saboda daman kin san ba ƙaunar abbanku suke yi ba tun farko, kuma idan ba shi ba ne me ya kawo shi gidan bayan shekaru masu yawa bai zo ba, sai ranar da zai mutu, shi ma kuma da ya mutu bai dawo ba, shi yasa zargina ya tsaya iyakansa. Kuma wannan maganar babu wanda ya taɓa jinta, kawai dai kowa na tunanin mutuwa ce haka nan, duk da wani na kusa da shi bai yarda cewar haka nan ya mutu ba, sai dai kowa kamar an rufe mana baki, babu wanda ya yi yunƙurin yin wani abu. Dalilin da ya sa kuma ba mu gaya muku ba, wallahi ni kaina ban san me ya same ni ba. Dan kawai wasu abubuwa nake ta yi kamar wanda bana cikin hayyacina, shi yasa in zaki tuna tun lokacin da kuka dawo daga ƙasar Lebanon, bayan mutuwar babu wanda ya yi magana, sai bayan komawar ki nema su Mahaji suka dawo nan ta kusa yin hauka akan ba za ta yarda ta rasa mutane biyu duk lokaci ɗaya ba, don ba za ta yarda ba. Nan ta fara bincike kama daga gurin aikinsa da dukkan wani shige da ficensa. Sanin tana wannan binciken yasa suka batar da ita. Har yau ban sani ba sun kashe ta ne ko kuwa tana raye, Allah masani. Sai ni da mai aikin ta Hajja Mama muka ci gaba da bincike tunda kowa ya kama gabansa. Kin ga hatta Habiba mahaifiyarku lokacin barin gidan ta yi, babu wani da ya fito ya bugi ƙirji ya tsaya wannan bawan Allah, saboda an riga da an rufe wa kowa baki da zancen mutuwarsa. Sai ke da kika dawo gare ni, lokacin kuma da ni kaina na fara mantawa da wasu abubuwan da mutanen, dan nima gidanmu na koma na yi aure, duk da kullum ina mai takaicin rashin yin wani abu a kai, har sai da kika dawo cikin rayuwata sannan hankalina ya kwanta. Ko ba komai zan rama masa halaccin da ya yi a gare ni. Mahaifiyarsa ba ta so na, ya tsaya tsayin daka har sai da ya aure ni. Bana haihuwa amma bai taɓa yi min ƙorafi akan hakan ba, sannan bai taɓa nuna gazawarsa a gare ni ba. Saɓanin mijin da na aura bayan shi, yake goranta min da rashin haihuwar shi da danginsa, a haka har ya kasa riƙe ni na fito daga gidansa. Dawowarki sai ta yi min kama da dawowar Sardauna gare ni ne, shi yasa dole mu ci gaba da ɗorawa daga inda muka tsaya da ke. Kuma insha Allah muna dab da yin nasarar fahimtar komai, ke dai ki yi addu'a komai zai tafar mana yadda muke so. Jinjina kai da Nar ta yi ta ce, insha Allah za mu yi nasara. Kin ga rayuwa kam kin haɗu da abubuwa da dama, kuma ga ki da ranki har yanzu. Kuma ina addu'ar Allah ya sa mami Mahazzi bata rasu ba, duk inda ma take Allah zai bayyana mana ita, kuma duk wanda da sa hannunsa a ciki komai ya kusa zuwa ƙarshe. Saboda Duhara ta ɗauki komai kuma suna nan, babu abin da ya goge, kowa ma zai fito. Komawa Bilkisu ta yi ta zauna tana jinjina kai ita ma ta ce, ai samun wannan shaidar ita ce take wahalar da mu. Da muna da ita a hannu, da tuni mun daɗe da sanin komai, amma a ina kike tunanin jakar take? Ban sani ba ni ma, amma dai na san zan sani. Sannan yanzu plan ɗinmu na gaba dole ya zama mu san inda Uncle Al-Amin yake da shi da iyalansa, wanda hakan zai mana wuya sosai, don ni ko kamanninsa ma bana jin idan na gan shi zan iya ganewa, don tun muna makaranta rabona da ganinsa, sai dai watakila zan gane shi idan har yanzu suna kama da Sardauna, don ya fi kowa kama da shi. Bilkisu ce ta ce, ya kamata mu san inda Abubakar ma yake da nasa iyalan, waye sani ma ko shi ya mutu zuwa yanzu. Girgiza kai da Nar ta ce, shi ai ba zai mana wahala ba, kuma shi bana tunanin da hannunsa, kuma ko da a ce da shi ma ai nemansa ba zai mana wuya ba, tun daga ɗansa nan na san ko ta hanyarsa za mu iya gano inda yake. Bilkis ta ce tab, kamar da sauran aiki a gabanmu. Dannar ta ce babu wani aiki a gabanmu, tunda ba su ne suka yi mana ba, ba lallai sai mun bi ta kansu ba, tunda dai mun san inda 'ya'yansu suke, kuma yanzu faɗa ne tsakaninmu da yaran ba da iyayenmu ba, saboda yanzu tasu ta ƙare. Wanda kawai za mu yi da shi shine Uncle Al-Amin, wanda ba mu ma san inda tsatsansa suke ba. Na yi mamaki, amma ko da wasa baki taɓa gaya mana shi ne ba. Kika sa muke ta bincike akan wasu, muka rasa inda muka dosa, a biya ƙici ya ƙi cinyewa. Wannan wani irin masifa ce haka, wanda ya yi musu halacci a gaba ɗaya rayuwarsu, amma su rasa inda za su yi kishinsu sai kanmu. Tana faɗin haka ta fara zubar da hawaye, tana sa hannunta tana gogewa da hannu. Kuka Bilkisu ta fashe da shi tare da rungume Dannar ta ce, ki yi haƙuri, komai zai zo ƙarshe, amma cuta iya cuta sun riga da sun yi miki. Don sun fi cutar ki ma akan kowa, saboda yanzu ke kaɗai kika rage, sauran su tasu ta ƙare. Allah ya nuna mana ranar da komai zai wuce. Yanda suka sanya wasu cikin baƙin ciki, sai mun saka su ma sun shiga fiye da yanda muka shiga wallahi. Janye jikinta Dannar ta yi tana sake goge hawayenta ta miƙe tsaye ta ce, Hajiyata ni zan wuce.
Don akwai wasu abubuwan da nake so na ƙarasa a gida. Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Haba ke kuwa, me yasa za ki tafi yanzu? Bai kamata ki tafi ba da wannan damuwar a tattare da ke. Ki zauna zuwa gobe sai ku tafi ko da safe ne." Ta yi maganar tana sake goge hawayenta cikin jin tausayinta. Girgiza kai ta ce, "Hajiya ta, akwai abin da zan yi a yau ne, yana da matuƙar muhimmanci. Idan ya wuce yau kuma za a iya samun matsala." "Menene abin?" Bilkisun ta tambaya. "No, wani abu ne da ya danganci rayuwata. I'm sorry to say, zan wuce sai Allah ya yi min dawowa. Dukkan abin da ake ciki sai mu tattauna." Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga ɗakin. Bilkisu ta bi ta tana kiranta. Amma sai ta ce ta yi haƙuri, a haka har ta fice daga falon. Sai ta je waje ta kira Safwan ya zo suka tafi. Tunda ta shiga mota take kuka, har sun ɗauki hanya direban ta ya tambaye ta ina za su je, da ƙyar ta iya cewa Kaduna. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan ta dakata da kukan nata. Wayar da ta ɗauko ta yi ɗan danne-dannenta ta kira nambar Hajja Mama, kamar dai ko da yaushe a kashe aka ce mata, cike da jin haushi ta ajiye wayar. Tana ajiyewa kira ya shigo wayarta, da sauri ta ɗauka tana duba screen ɗin. Lovely sister na ga an saka a jikin wayar. Ɗagawa ta yi da sauri tana karawa a kunne tare da cewa, "Hello Sarah." Shiru ta yi tana sauraron ta, sannan ta kuma cewa, "Eh, yanzu haka ina hanya ma, amma zan je wajen Dada ne. Bata gaya miki yayi Suhaima bata da lafiya ba, wai ciwon ta ne ya tashi jiya amma dai da sauƙi. Yanzu dai ta dawo hayyacinta, shi yasa na baro wajen Hajiya na ce kawai mu wuce. Daman kuma ina so mu haɗu dukkaninmu zuwa wani satin. Sai gashi kuma ita ma Nazirin ta shigo ƙasar ɗazu. Kin ga tunda kowa yana nan, dama ita ce matsalar mu, zuwan ta zai ja mana lokaci. Amma yanzu shikenan komai ya zo da sauƙi sai mu haɗu. Ki shigo da wuri don Allah." Nan suka ɗan kuma yin hira sama-sama sannan suka yi sallama. A gidan Alhaji ɗan Ijja kuwa sai da suka yi sallar asubahi sannan suka kwanta bacci. Ɗaki ɗaya Alhaji ɗan Ijje da Bilal, saboda ƙauna ma akan gado ɗaya suke. Washe gari kuwa da wurwuri sauran suka tashi, kowa sai da ya shaida dawowarsa. Gida kamar biki nan aka hau shirye-shirye saboda walimar dawowarsa da ɗan Ijje ya ce za a yi a washe gari da yamma. Tun a daren jiya ya kira mutane da dama ya sanar da su, da wuri su Maryam suka fito suka shiga kicin don ita ma ta ji labarin dawowarsa tun a daren jiya. Bebin bebi kuwa bata san me yake faruwa ba. Suna idar da sallah Maryam ta ce ba za ta koma ba, ta taso ƙeyarta suka taho kicin ɗin tare. Abin breakfast suka yi kala-kala, don aƙalla sun yi abu ya kai kusan kala 10. Wannan karin ba a dining suka jera ba, a tsakiyar falon kan kafet aka jere komai. Wajen ƙarfe 9 suka fara fitowa suna zama a falon, duk wanda ya fito sai ya ce Bilal ɗin bai fito ba, don kowa ya matsi ya ƙara ganinsa da safe. Suna ta shirin tashi su je can ɗakin Katuma ta hana su, ta ce su bari ya gama baccin gajiyarsa, idan ya tashi don kansa zai fito. Haka suka haƙura suka zauna zaman jiransa. Sai wajen ƙarfe 10 da wani abu Bilal ya farka. Shi ma dalilin da ya sa ya farka wani mummunan mafarki ya yi da ya sa shi farkawa a razane. Yanda ya miƙe daga jikin ɗan Ijje ne ya sa ɗan Ijjen tashi shi ma da sauri. Hankali a ɗan tashe ya shiga tambayarsa menene ya faru. Dafe kansa Bilal yayi yana sauke ajiyar zuciya da jin daɗin Allah ya sa a mafarki ne ba gaskiya ba. Sai da ya daɗe a haka ɗan Ijje duk ya rikice. Yana tambayarsa, amma sai da ya daɗe sannan ya ce, "Daddy, ba zan iya tunawa ba, mafarki ne marar daɗi. Amma wallahi dai na ji daɗi da ya kasance mafarki ne duk da na kasa tunawa." Ɗan rungume shi ɗan Ijje ya yi yana ɗan bubbuga bayansa sai ya ce, "Ai mafarki ba gaskiya ba ne, ka yi addu'a kawai ka koma baccinka. Insha Allah ba za ka kuma yi ba, ni ma zan yi maka addu'a kaji, maza koma baccinka." Da sauri Bilal ya girgiza kai ya ce, "Daddy, yunwa nake ji, ba zan iya komawa ba." Sakinsa ya yi da sauri ya sauka daga kan gadon, ya kamo hannunsa yana miƙar da shi tsaye ya ce, "Na tabbatar duk wani abin da kake so an haɗa maka, ci kawai za ka yi." Janye hannunsa ya ce, "Daddy, ai sai na yi wanka zan fita." Nan ma da sauri ɗan Ijje ya ja hannunsa zuwa ban ɗakin kamar ya yi masa wankan ma. Kawai dai sai ya rabu da shi ya fito. Fita ya yi daga ɗakin sai ya shiga ɗakin da ke kallon nasa. Yanayin ɗakin kana gani ka san na Bilal ne, saboda yanayin ɗakin duk da hotonsa a ciki. Kaya ya ɗauko masa masu kyau ƙanana ya dawo ɗakin ya ajiye a kan gado. Sannan ya ɗauko mai da duk wani abu har da na gyaran gashi sai da ya ɗauko. Duk a kan gadon ya jere su. Yana fitowa kuwa ya shiga shirya shi, kai ka ce wani ƙaramin yaro ne. Har da gyaran gashi ya yi masa. Aiko ya yi kyau sosai, haskensa ya ƙara fitowa. Hannunsa ya kamo suka fito falon, duk suna zazzaune suna jiransa. Ganin fitowarsa ya sa duk suka tashi kowa yana murnar ganinsa.
Wasu suka rungume shi, da ƙyar suka bari ya zauna, kowa yana so ya zauna kusa da shi, amma ɗan Ije ya ja shi gefensa, sai Shurem a gefensa. Bayan sun zauna ne Bilal ya gaida Kattume da sauran yayyansa, ɗaya bayan ɗaya ya shiga bin su da kallo. Idonsa ne ya sauka akan Salma da ta zabga tagumi tana kallon sa tun da ya fito. Ɗan zaro idanu yayi ya shiga ɗan sosa kansa, don shi wallahi ya ma manta da ita tun lokacin da suka je asibiti bai kuma ganin ta ba. Kuma kwata-kwata bai yi tunanin ta ba ma. Tashi yayi da sauri ya koma kusa da ita, ya ce, "Wai dama kina nan, ina kika shiga? Gaba ɗaya ban ganki ba jiya tunda muka je asibiti." Hararar wasa ta watsa masa tare da kawar da kai gefe ta ce, "Ina ruwanka da inda na kwana? Tunda na kawo ka gida ai dole ka manta da ni." Kattuma ce ta katse Bilal da maganar da yake shirin yi ta ce, "Driver ne ya dawo da ita, kuma a sokoncin sa sai ya barta a mota, sai can dare yake faɗa wa Hafsa, shine ta je ta taho da ita, sai kawai ta kwanta a ɗakin su. Lokacin kai kuma kana falon daɗin ka, shi yasa ba a gaya maka ba." Murmushi yayi yana kallon Salma tare kuma da bata haƙuri, sannan ta haƙura sai ya koma gurin dadinsa ya zauna. Da kansa ɗan Ijje ya jawo kwanukan ya bubbuɗe masa kowanne don ya zaɓi abin da yake so. Nan kowa ya zaɓi abin da yake so sannan suka fara ci. Sai da kowa ya yi nak, suna ta wasa da dukiyarsu, suna ɗaukan hotuna, kana kallon su kasan suna cikin farin ciki. Bayan sun gama ne Kattume ta ƙwala wa su Maryam kira akan su zo su kwashe kwanukan. Dama suna cikin kicin suna wani aikin. Maryam ce ta jawo hannun bebin bebi suka fito falon. Bebin bebi na saka kafarta a cikin falon idan ta ya sauka akan Bilal, da sauri ta ja hannunta za ta koma. Maryam ta juyo tana kallonta, da ido ta yi mata alamar me haka take yi, saboda kar ido ya dawo kansu sai bebin bebi kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana ɓuya a bayanta tare da jawo hijabinta ya rufe mata rabin fuska. A haka suka ƙaraso falon. Suna zuwa ta kuma yin ƙasa da kanta don ba ta so Bilal ya ganta ya tona mata asiri. A haka suka shiga kwashe kayan, bebin bebi tana sunnar da kai har suka gama, duk da sauran 'yan falon sun ga me take yi, sai dai babu wanda ya mata magana. Karfe 4 na yammaci an gama shirin fara walima, gida ya cika da mutane da abokanan arziki, a harabar gidan aka shirya komai. Fita goma shiga goma, bebin bebi sai ta ɓoye fuska, duk inda ta san kuwa za su iya haɗa hanya ba ta bi. Gida ya cika maƙil, Bilal kawai ake jira, yana can yana shirin da baya ƙarewa, sai da ya gama komai sannan ya fito. Katuma ta aika bebin bebi ta ɗauko mata abu a cikin gidan, ta tafi da sauri tana rufe fuskar ta gaba ɗaya. Sai kawai ta ci karo da mutum, ta yi saurin matsawa ba tare ta ba shi haƙuri ba, ta yi sauri ta shige cikin falon. Bilal tsayawa yayi yana bin bayanta da kallo, sannan ya tsaya a gun yana jiran fitowar dadinsa. Yana tsaye a gurin har daɗi ya fito shi ma. Cikin shigar kece raini, hannun Bilal ya kama suka ƙarasa gurin. Nan kowa ya ringa zuwa yana gaisawa da Bilal, wasu na ajiye masa gift. Nan aka ci aka sha, kowa ya yi dam, sannan aka sallami kowa bayan an yi addu'o'i, sannan aka ba da labarin yadda aka yi suka kuɓuta. Sai wajen ƙarfe 9 aka tashi, kafin 10 kowa ya watse. Gidan shiru ya koma kamar yadda yake. Su Bilal na zaune a falo shi da 'yan uwansa lokacin ɗan Ijje ya hau sama, Kattuma ma haka. Shirem ne sai autansu, sai kuma Salma da Hafsa da suka zama ƙawaye a cikin kwana ɗaya. Shirem ne ya miƙe tsaye ya ce bari ya ɗauko abu a ɗaki. Hafsa ma ɗaki ta shiga. Salma ce ta ce yunwa take ji, bari ta sa mai aikin gidan ta kawo musu abinci su ci. Tashi ta yi ta shiga kicin ɗin, tana shiga bebin bebi ce kawai tana gaban sink tana wanke-wanke. Yayin da idanunta ta fike da hawaye, Salma na shigowa kicin ɗin kawai ta ce, "Ki kawo min abinci please, yunwa nake ji." Tana faɗin haka ta fita bata jira amsar ta ba. Haushi ne ya tarnike bebin bebi yasa ta kasa juyawa ma saboda takaici. Watakan ita daga zuwanta a matsayin baƙuwa shine har za ta fara bata command ko? To wallahi ba za ta kai mata ba. Wanke-wanken ta ci gaba da yi. Ga hawayen da yake sauko mata akan kumatu, tana yi tana tunani. Tana cikin haka kawai ta ji mutum a bayanta, kafin ta yi wani yunƙuri kawai ta ji saukar kan mutum a kafaɗarta. Sai aka zuro hannu aka saka a cikin ruwan wanke-wanken, aka riƙo hannunta tare da soson, duk ta ji ta ɗauke na wucin gadi. Domin al'ajabi ma ya hana ta motsawa, can kuma tunawa da wannan ɗin nan wanda ta mara ya faɗo mata a rai, take ta ji tsoro da kuma haushi ya ziyarce ta. Hannunta ta yi ƙoƙarin ƙwacewa, sai ta ji ya sake riƙo hannunta duka biyu, haushi ne ya kama shi, bata san lokacin da wani ƙarfi ya zo mata ba, ta sa iya ƙarfinta ta ƙwace hannunta ta tura shi baya. Aiko nan da nan ya faɗa a ƙasa, da sauri ta juyo tana haɗe rai, bata san lokacin da ta yi suman tsaye ba, sakamakon ganin akasin abin da take tunani, sai mamakin ta ma ya fi na ɗazu.
Wash, wayyo Allah hannuna, kin karya ne, Bilal da ke zube a ƙasa ya faɗa yana dafe hannunsa ta ɓarin da ya faɗi. Saura kaɗan ta saki fitsari a gurin. Bata san lokacin da ta yi saurin juyawa ba tana rumtse idanuwanta. Mutumin da take ɓoyewa shine ta yi ido huɗu da shi, anya kuwa ba gizo idon take mata ba. Tana wannan tunanin ta ji yana taɓa ƙafarta da ƙafarsa. Da sauri ta sake juyowa tana kallonsa ido cikin ido. Fuska ya taɓe kamar zai yi kuka. Ya miƙa mata ɗayan hannunsa yana sake narke fuska irin ƙirs ya rage ya fashe ɗin nan. Ita kam har yanzu ganin abin take kamar a mafarki. Ita bata miƙa masa hannu ba, ta tsaya tana kallonsa. Shi ma kuma bai janye hannunsa ba daga miƙa matan da yake, kuma ba shi da niyyar tashi da kansa. Wai ba za ki ɗaga ni ba? Ya faɗa yana sake turo mata da hannun. Hakan da ya yi ne ya sa ta dawo daga hayyacinta, sai ta bi hannun da kallo na 'yan sakanni, sannan ta ɗauke kanta. Ɗaga ƙafarta ta yi za ta raɓa ta wuce, ya yi saurin riƙe ƙafar tata, yana kallon ta ya ce, Allah sai kin ɗaga ni tunda kika yarda ni a ƙasa. Ai kina ji da ƙarfi, to sai kin ɗaga ni, idan ba haka ba wallahi zan yi miki ihu kowa ya ji. Kuma idan Daddy ya sani yarinya, sorry for you. Ƙoƙarin ƙwace ƙafar ta yi tana jan tsaki ta ce, Dalla malam sake ni, uban waye ce ka riƙe ni, haka kika ce? Yana faɗin haka ya buɗe baki da niyyar fasa ihun da ya ce zai yi. Hakan ya sa ta yi saurin saka hannunta cikin nasa, don tana tsoro a ji ɗin, don ta san yadda ake ji da shi, komai ma zai iya faruwa. Kuma tana tsoron kar ta tona masa asiri, tuna hakan ya sa ta yi saurin riƙe hannunsa. Sai dai bata ja ba da niyyar ɗaga shi, kawai dai ta riƙe ne. Fasa ihun yayi shi ma jin ta riƙe hannunsa, sai dai jin bata ɗaga shin ba yasa ya ɗaga kai yana kallonta. Suna haɗa idanu ta kawar da kanta gefe tana turo baki don ƙirs ya rage ta fashe da kuka don zuciyarta a kusa take ta gama ƙulwa. My son, where are you? Daga kicin ɗin suka jiyo muryar Dad yana kwalawa Bilal kira. Hankalin bebin bebi a mugun tashe ta shiga jan Bilal, amma sai ta kasa, iyakacin ƙarfinta ta sa saboda tana tsoron kar a zo a gansu a haka. Shi kuma yana sane sai ya sake sakin jikinsa ya saki nauyinsa gaba ɗaya. Dan idan ta ja shi iya hannun ne yake jawuwa, jikinsa baya motsuwa. Bilal, Daddy ya koma kira da ƙarfi. Can kuma sai suka jiyo muryar Salma tana cewa, yanzu fa na bar shi a nan gurin. Hafsa ta kira ni, na ce masa bari in je in dawo. Na dawo kuma ban gan shi ba. Ai na yi tunanin ma yana wajen ka, shi yasa na zauna jiransa. Ok, bari in duba ɗakinsa ko yana ciki. Su Bilal na a yanda suke suna jiyo su. Bebin bebi gajiya ta yi da jansa. Cike da jin haushinsa ta ce, wallahi ba zan iya ba, ka yi haƙuri ka tashi da kanka. Make kafaɗa ya yi yana faɗin, ni dai sai kin ɗaga ni. Ba ƙarfi kike ji da shi ba, na san kuma daman kina da shi tun ba yau ba. Zaro idanu ta yi jin ya ce tun ba yau ba, kenan dai da gaske ya gane ta. Tsoro ta ji ya kuma kama ta, tunawa da abin da ta rinƙa yi masa lokacin da suka ɗauke shi, ta fi kowa ci masa mutunci, yanzu kuma ga ta a gidansu kuma ya gane ta. Cike da tsoro da maraice fuska ta koma kalar tausayi ta ce, please ka tashi, ka yi min nauyi wallahi. Yanda ta yi shi ma haka yi da fuska yana kwaikwayon yanda ta yi ya ce, please ki tashe ni, ban yi miki nauyi ba. Ni ma ba zan iya tashi da kaina ba ne. Kwaɓe fuska ta yi gefe tana turo baki tana ƙoƙarin cire hannunta don ba ƙaramin haushi ya bata ba da ya kwaikwaye ta. Amma sai saurin riƙe hannun nata ya ce, Allah sai kin ɗaga ni ko in yi miki ihu yanzun nan. Wai kina nan a zaune har yanzu? Suka kuma jiyo muryar Hafsa. Salma ta ce, eh wallahi, kin ga Bilal ɗin ma bai fito ba har yanzu. Na fito na ga baya falon, watakila ko yana ɗakin sa ne. Ok, zai fito ne, watakila kuma yanzu haka ya kwanta bacci. Salma ta ce, ba mamaki, bari kawai in bari gobe ma yi maganar. Sai dai yunwa nake ji, na ce yarinyar nan ta kawo min abinci, kin ga har yanzu bata kawo min ba. Ko kuma ta kawo ta ga bana nan ta koma da shi, bari in duba in ga idan tana nan. Sai in faɗa mata ta kawo min. Hafsa ta ce, eh to wataƙila ta kawo bata ganki ba. Idan bata kicin ɗin sai ki zubo mana, ni ma zan ci, dan dama ban samu na ci na gurin taron nan ba. Da sauri bebin bebi ta ce, wai dan Allah me haka, ka tashi mana kar su shigo su ganka a haka, in ma ba za ka tashi ba ni ka sake ni in tafi dan Allah. To na ji, oya jani zan tashi. Jansa ta yi da ƙarfi, yunƙurawa yayi zai tashi sai ya saka ƙarfi gurin tashin. Hakan ya sa ƙarfin ya fi nata, yana janta suka koma gaba ɗayansu, kusan a tare suka saki 'yar ƙaramar ƙara. Hankalin bebin bebi ne ya tashi jin saura kaɗan Salma ta shigo kicin ɗin. Dan sun jiyo muryarta suna magana da Hafsa. A mugun tsorace ta miƙe, shi ma bai san sanda ya zauna ba. Tunanin inda za ta ɓuya ta fara yi, da sauri ta buɗe cikin durowa ɗin da ke cikin sink ɗin wanke-wanke, sai ta yi sauri ta shige ciki. Tana shiga Bilal ya bi ta. Turo shi ta yi niyyar yi, Amma jin Salma ta taɓa ƙofar kicin ɗin yasa suka yi saurin shigewa suka rufe ƙofar. Suna gama rufewa, Salma na shigowa kicin ɗin, tsayawa ta yi tana kallon kicin ɗin kamar mai nazarin wani abu. Can kuma sai ta ƙarasa shigowa inda take tunanin ana ajiye abincin nan ta nufa. Tana buɗe wata kula ta ga abincin, plate ta ɗauka ta zuba musu ita da Hafsa, sannan ta juya ta fita. Suna cikin durowa sun yi tsuru-tsuru, sai numfashi suke fitarwa da ƙyar. Musamman bebin bebi da Bilal ya danne, sai faman nishi take yi tana tura shi, shi kam sai ƙara nanikar ta yake yi, ga uban zafi ga kuma duhu. Jin an ja ƙofar yasa bebi ta yi saurin turo ƙofar da ƙafa tare da turo Bilal da ƙafarta. Saura kaɗan ya buga fuska a ƙasa, ya yi saurin saka hannunsa yana juyawa yanda ba zai faɗi ba. Ita ma fitowa ta yi tana share gumin da ya wanke mata fuska. "Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai," ta faɗa a hankali yanda ta san ba zai ji ta ba. Bilal ne ya kalle ta ya ce, "Me kika ce?" Dan ya ji ta yi magana amma bai san abin da ta ce ba. "Ni ban ce komai ba," ta faɗa tana turo baki tare da ƙifƙifta idanuwa. Famfo ta kunna ta wanke hannunta tana hararar 'yan kwanukan da bata ƙarasa wanke su ba. Tana wankewa ta yarfe hannunta ta goge hannun a jikinta ta bi ta gefe za ta wuce, sai yayi saurin miƙewa tsaye ya tari gabanta tare da haɗe rai kamar namijin gaske. Yana wani kashe ido ɗaya ya ce, "Me ma kika ce waccan ranar jikin yaro me? Matsa min na wuce, ban da lokacinka dan ban san ka ba, baka taɓa gani na a wani wajen ba, sai dai idan mai kama da ni ka taɓa gani, amma dai ba ni bace." "Oh, da gaske? Shi yasa tunda kika ganni kika fara ɓoye fuska ko? To wallahi sai na rama dukkan abin da kuka yi min a kanki. Sannan sai na faɗa wa daɗi ko wace ce ke. Kun gama cutar da ni sannan kin zo cikin gidanmu da wata manufar a kaina ko?" Waro idanu ta yi cike da tsoro ta ce, "Wallahi ba ni bace, don Allah ka rufa min asiri, wallahi ban zo nan gidan don na cutar da kai ba, aiki na zo yi, don Allah ka rabu da ni." Nan Bilal ya sa bebi a gaba yana tsoratar da ita har sai da ya sa ta kama kuka, ta faɗa masa gaskiyar ita ce, tana ta bashi haƙuri amma ya nuna mata ba zai haƙura ba. Ya ce ta jira zuwa da safe sai ta bar gidan nan. Yana tsaye ya ce, "Kafin na ƙirga uku ki fice daga kicin ɗin nan da gudu, kuma idan kika faɗa ma wani ko kika yi ƙoƙarin guduwa akwai karnuka a waje waɗanda za su biyo ki sai sun cinye miki ƙafafu. Yarinyar banza kawai, fita," ya faɗa cike da ɗan ɗaga murya. Gaba ɗaya ya gama kaɗawa bebi hantar cikinta har ta rasa hanyar fita ma. Sai da ta nufi wani wajen sannan ta dawo hanyar daidai kamar yadda ya ce mata kuwa haka ta fita da gudu tana kuka. Tana fita Bilal ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya har da riƙe ciki yana bubbuga ƙafa a ƙasa. Tsayuwar ma gagararsa ta yi sai da ya zauna yana riƙe cikinsa. Tun a lokacin da yake mata abin nan dariya ta kusa ƙwace masa ganin yadda ta tsorata da shi, abin har mamaki ya bashi, wai shine ya iya wannan abin yana ba da umarni da tsawa. Kuma har ya sa wata kuka. Gaskiya dole yau ya jinjina wa kansa dan bai taɓa ba sai yau. Bata san da ta yi wani abin ba ma za ta iya tsorata shi, amma wai shine ta tsaya tana masa kuka. Sai da ya gama dariyarsa san ransa sannan ya tashi daga gurin sadaf-sadaf ya fito, ya ci sa'a kuwa babu kowa a falon, sai kawai ya nufi ɗakinsa. Ya yi mamaki ma yanda bai sake jin daɗi ya neme shi ba. Yana shiga ɗakin ya mayar da ƙofar ya rufe, kawai ya faɗa gado rub da ciki. Har lokacin kuma ya kasa rufe baki sai dariyar abin yake. Yana ta tunani da dariyar a haka bacci ya awon gaba da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.